Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Kafin Safiya kashi na 6 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya na tsaya daidai inda Balarabe ya waiga cikin sauri ɓangaren da matattakalar benin yake, ya samu kanshi yana kallon wani gabjejen ƙaton ƙato baƙi, yana sanye da wasu baƙaƙen kaya na jeans, yana rungume kuma da wata baƙar mage da hannu ɗaya. Kallo ɗaya da Balarabe ya yi wa ƙaton ya ji bai zauna masa a rai ba, ya fara shirye-shiryen komawa baya inda ya fito. Ga mamakin shi kuma sai gabjejen ƙaton ya ce da shi cikin ladabi, "Sannu da zuwa ciyama, wace bebi ka zo nema ne in kai ka wajenta?" Balarabe ya dawo hayyacin shi ya ce da shi a kiɗime, "Eh, na zo wajen Sima ne, a ina ɗakinta yake?" "Zo mu je in kai ka ɗakinta, sannu da zuwa," ya ce da shi. Sannan ya wuce gaba ya jagoranci matsoracin mutumin wanda tuni ya fara rayawa a cikin zuciyarsa komawa. Don kuwa yanzu da ya zo gidan sai ya ji duk rayuwar gidan bata yi masa yadda yake so ba. Ganin wannan ƙaton da ke riƙe da baƙar mage sanye da baƙaƙen kaya, ji ya ƙara tsanar duk wani abu da ke a cikin gidan, domin kuwa bai san irin wannan duniyar ba. Duk da haka sai ya jure ya ci gaba da bin shi a baya. Ya san shi ma irin mai gadin da ya baro a waje ne, alheri suke buƙata, shi yasa suke lallaɓa shi cikin ladabi. Sun kai hawa na farko a ɗaki na huɗu, sai ƙaton ya bugi ƙofar ɗakin domin ya shaida wa yarinyar da ke ciki ta yi baƙo. Balarabe yana tsaye yana jiran abu na gaba da zai faru, zuciyar shi na ta bugun uku uku, don kuwa har yanzu yana zulumin ya haɗu da ido sani a gidan, shi zai ji kunya ba wanda ya gan shi ba. Domin kuwa shi ya san cewar matsala aka samu har ya tsinci kanshi a wannan gidan. In banda azababbiyar matar shi Asabe, mai zai sa har ya yi tunanin zuwa nan gidan? Ko me yayi Asabe ta jawo mashi? Ko me ya same shi ita ce sanadi? Tunanin shi ya katse a lokacin da ya ga wani santalelen hannu fari ya leƙo ya janye labulen ƙofar, sannan ya yi kyakkyawan jikinta ya bayyana. Tana sanye da matsatsen siket baƙi mai ƙyalƙyali da kuma farar sirgileti mara hannuwa. Ta zubar da dogayen gororin kitsonta sirara a bayanta. Ta dafa ƙofar tana yi wa mutanen biyu murmushi da lallausan kumatunta da kuma fararen idanunta. Yar matsakaiciya ce ita ma, a tsammanin Balaraba da wahala in ta taɓa yin aure. Ta kalli gajjejen ƙaton ta ce, "Oscar manyan gari." Ya yi mata dariya da fashasshiyar muryar shi da ke kama da sautin tsohuwar algaita. "Sima, ai ku ne manyan gari," ya ce da ita. "Mu dai ku bar mu a gefe." Ya shafi baƙar magen shi da ke kama da shi. Sima ta sake cewa da shi, "Gaskiya kana da alƙawari Oscar. Har yanzu ashe kana tare da magen nan ta Mama Uwale da ta mutu ta barta? Na ɗauka tuni ka jefar da ita." "Haba Sima, ya za a in jefar da ita? Kin san fa duk gidan nan babu wanda ya saba da magen nan irina. Ko marigayiya Uwale bata saba da ita kamar ni ba. Kin san ko da na yi tafiya kwanaki na je Legas da ita na tafi. Ai ni da wannan magen mutu ka raba." Suka yi dariya. Balarabe yana tsaye yana jiran su. "Ga baƙonki nan na rako shi maki shi. Bai san ɗakin ki ba ne. Ki amsar mani nawa kamashin ki ajiye mini." Ta harare shi. "Ai kai dama a nan ka fi abin arziki, komai sai an baka kuɗi, to ba za a baka kamashin ba." Ta duba kwanta cikin murmushi, "Sannu da zuwa ciyama, shigo ciki mana." Jan hankalin nata ya koma ga baƙon nata sai Oscar da hankalin nata ya koma ga baƙon nata sai Oscar ya juya ya koma. Shi kanshi yana da nasa tarihin mai zaman kanshi a wannan gida, kamar yadda Sima take da nata tarihin. Tare da Sima suka bar gidan a shekarar da ta wuce a sakamakon wani al'amari da ya faru na wani saurayi da suka damfara mai suna Kamilu. A tsammaninsu abin zai tahi asirinsu ya tono, shi yasa suka bar garin. Don haka yanzu sun sake dawowa tun da dai ƙura ta lafa. Balarabe ya shiga cikin ɗakin tare da kyakkyawar yarinyar jikin shi a sanyaye.
Domin ko yana takaicin yadda waɗannan ƙananun yaran suka baro gidajen iyayensu suna irin wannan baƙar rayuwa mara amfani. Saɓanin sauran ɗakunan da ke a gidan, ɗakin Sima farin ƙwai ke ci, wanda ya haske ko'ina a cikin ɗakin. Balarabe ya dubi tsantsareren ɗakinta wanda ta cika shi da kujeru masu tsada da kuma hotunan tsuntsaye da fulawoyi a cikin gilasai a manne a kowane ɓangare na ɗakin. Ɗakuna biyu ne ciki da falo, dukkanin suna cike da kayayyakin ƙarau waɗanda Sima ba ta daɗe da zuba su ba, domin ta dawo gari da canji bayan doguwar tafiyar da ta yi a watannin baya. Suka zauna tare a kujerun da ke falon. Sima ta dube shi a tsanake da idanunta waɗanda ta yi amanna da su wajen rikita mata duk wani namiji in dai za su dubi juna na tsawon lokaci shi da ita. Ta yi mamaki da ta ga yadda a wannan karon wannan mutumin da ya zo kamar yana cikin damuwa, saɓanin sauran mazajen da suke zuwa wajen ta amshe su idan za su yi bariki. Sannan kuma ga mamakinta kamar ma bai gama wayewa ba har yanzu, ko magana ƙwaƙƙwara ya kasa yi mata. Sai zara idanuwa yake yana kallon kayayyakin falon. Abin ya bata mamaki, don kuwa wannan bai yi kama da 'yan hannu ba. Ɗazu mun yi magana da kai kake cewa Abdul ne ya turo ka wajena ko? Balarabe ya gyara muryar shi da ya tabbatar ta yi nisa, ya ce da Sima, "Eh, shi ne ya bani lambar ki, ya ce neme ki mu yi magana." Sima ta sake duban mutumin ta yi murmushi, saboda ya zo mata ne kamar wani sabon bazawari mai neman aure. Kai tsaye ta fahimci duk yadda aka yi Abdul ya turo mata mutumin ne kawai don ya yi mashi iya shege. Ta san halin Abdul ba tun yanzu ba, ta san shi a wajen raina wa mutane hankali. Sima ta dubi matsoracin mutumin wanda yake jin kunyar haɗa idanu da ita. "Baka faɗa mana sunanka ba," ta ce da shi lokacin da ta sake bin fuskar shi da kallo, domin kuwa su ne makamanta na farko a bariki. "Sunana Balarabe," ya ce da ita yana matsa yatsun hannun shi. Sima ta yi dariya ta tambaye shi, "To dama ka taɓa zuwa nan gidan ko ko yau ka fara shigowa a rayuwarka?" Balarabe ya ajiyar zuciya, ya tunanin ya gwammace ya faɗi mata gaskiyar magana, domin kuwa shi fa wannan al'amari ba halin shi ba ne. Abdul ne ya matsa mishi ya zo. Ya yi shiru na wani lokaci, Sima tana jiran shi, tana gyara farin ribon ɗin da ke riƙe da igiyoyin kitsonta birjik a bayanta. "Sima, ina so ki sani gaskiya ban taɓa zuwa irin waɗannan gidajen naku ba, kuma ban san komai ba a wannan harka. Kawai dai wata 'yar matsala ce ta faru da ni. Kuma ban san komai ba a wannan harka. Kawai dai wata 'yar matsala ce ta faru da ni, shine na faɗa wa abokina Abdul. A ƙarshe ya bani shawarar in zo in same ki, za ki magance mini wannan matsalar." Sima ta tsaya da murmushin da take yi, ta ci gaba da gyara ribon ɗin nata. Tana kallon ta tambaye shi, "Wace iriyar matsala ce ke damun ka, Balarabe?" Ya sake yin ajiyar zuciya. "Watan na tsinci kaina ne a cikin matsanancin tashin hankali, Sima, a sakamakon wata mata da na aura, 'yar bala'i, sunanta Asabe." Balarabe ya shiru yana girgiza kai cikin damuwa. Zuwa can ya ci gaba da cewa, "Babu irin wulaƙancin da matar nan ba ta yi mani, Sima. Ba ta girmama ni, ba ta yi mana ladabi da biyayya, ba ta jin magana ta, kuma ba ta jin tausayina. Asabe ta raina ni, kuma babbar matsalar ma ita ce ina son in rabu da ita in huta ma rayuwata. Shine da na faɗa wa Abdul ya bani shawarar in shiga bariki, da na faɗa Abdul sai ya bani shawarar in shiga bariki in huce haushin abubuwan da take mani." Sima da ke sauraron shi ta natsu, ga alama ita ma ya taɓa mata wani abu da ke damunta a zuciyarta. Ta yi ajiyar zuciya ta dubi sororon mutumin cikin tausayawa. "Gaskiya Abdul bai baka shawara ta gari ba, Balarabe," ta ce da shi, babu alamar wasa a fuskarta. "Saboda mu kanmu yanzu da kake gani a gidan nan muna dai zaune ne kawai a bisa ƙaddara, amma ba mu jin daɗin rayuwar nan. Duk wata yarinya da za ka gani a bariki, idan ta ce maka hankalinta a kwance yake, ƙarya take yi maka, Balarabe. Idan mutum ya dubi rayuwar nan tamu zai fahimci babu wata riba da muke samu sai dai wahala da kuma baƙin ciki. Kana kallo a nan sai ƙato ya samu mace ya yi mata kafirin duka, babu wanda zai cece ta. Idan ma mun samu kuɗin, a banza wani zai zo ya amshe ko kuma ya sace, babu yanda za mu yi da shi. Idan muka yi masa magana su zagi iyayenmu. Ina riba irin wannan rayuwar, Balarabe? Shi yasa ni duk wanda na ga baya harkar bariki wallahi murna nake yi mashi, kuma burge ni yake yi. A da ban fahimci haka ba, da na ɗauka cewar duk yarinyar da bata yi bariki ba an bar ta a baya ne, amma yanzu na fahimci wannan rayuwar bala'i ce dukkanta. Shi yasa ko maƙiyana Ba na son su shiga harkar bariki. Balarabe ya dube ta sosai, bai taɓa tsammanin irin waɗannan maganganu daga bakin yarinyar ba. Nan da nan ya ji tausayinta ya kama shi. Sima ta ci gaba da cewa, ni kaina yanzu ina fatan in bar harkar nan. Haka kawai na ji na tsani bariki, ina son in koma gida in roƙi iyayena su yi mani afuwa su gafarce ni, domin kuwa na saka su a cikin baƙin ciki da damuwa. Sima ta yi saurin dakatawa a lokacin da ta ji hawa ya zubo mata akan fuskarta. Ta dukar da kanta ta share hawayen da hannu ɗaya. Balarabe ya sake jin tausayinta ya kama shi fiye da lokacin farko. Sima tana da wani hali guda ɗaya, ko mun saba da ta yi da mutum ko ƙawarta ce, babu wanda ya isa ta faɗa mashi tarihinta na gaskiya. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Alƙawari Kafin Safiya kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.